Assalamu alaikum masu kallon mu a wannan tasha tamu mai albarka. Barkamu da wannan lokaci. Sunana Balarabe Kabir da zan gabatar muku da wannan shiri na Lafiya Uwar Jiki. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da yake magana akan abin da ya shafi lafiya a dukkan matakai. Duba da cewa lafiya ita ce jarin da mutum zai ƙidaya riba ba tare da faɗuwa ba, ma damar an kula da ita yanda ya kamata. A cikin shirin za mu samu bakuncin ƙwararre a fannin kiwon lafiya, wato Dr. Mustapha Balarabe Sidi, masani a fannin kiwon lafiyar al'umma. Dakta ya samu nasarar kammala karatunsa a jami'ar ƙasa da ƙasa da ke Sudan, wato International University, inda ya samu horon sanin makamar aiki a asibitin koyarwa ta Malam Aminu da ke Kanon Najeriya. Ya kuma yi aikin hidimtawa ƙasa a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma ta jihar Katsina. Ya yi aiki a matsayin ɗaya daga likitocin da ke aiki a ƙarƙashin hukumar da ke kula da asibitoci a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma da ke jihar Katsina. A yanzu haka, dakta yana samun horon ƙwarewa a asibitin ƙwararri ta gwamnatin tarayya da ke jihar Katsina. To masu kallon mu, a yau cikin shirin za mu yi duba ne zuwa cutar sikila. Ku dakace mu, za mu dawo nan ba da daɗewa ba.
Jinin ɗan adam na ƙunshe da ƙwayoyin halittu da sinadarai daban-daban a cikinsa. Waɗannan ƙwayoyin halittu da sinadarai sun haɗa da ruwan jini wato plasma, da jajaye da fararen ƙwayoyin halittu wato red da white blood cells, da wasu sauran sinadarai, kuma kowannen suna da muhimmiyar rawar da yake takawa wajen tabbatar da lafiyar mutum. To su jajayen ƙwayoyin halittar jinin wato red blood cells suna ɗauke da wani sinadarin da shine ke sanya masu wannan kalar ta ja, wanda ake kira da hemoglobin, kuma shi ma ya kasu kashi daban-daban, wato A da B da C, sai dai A ɗin shine lafiyayye. Ƙwararru a kiwon lafiya sun ce cutar sikila ko amosanin jini na samuwa ne da zaran jajayen ƙwayoyin halittun jini wato red blood cells suka samu matsala. Cutar amosanin jini cuta ce wadda ake iya kauce mawa kafin samuwarta, amma idan har ta riga ta samu to tana da wuyar magani. A halin da ake yanzu, wannan cuta ta sikila za a iya cewa ta zama ruwan dare gama duniya idan aka yi la'akari da yadda ake yawan yin aure tsakanin masu rukunin jini na AS da AS ko SS da AS. A wani haɗin ma har SS da SS ana samu a dalilin rashin yin gwaji kafin aure, wanda hakan ke jaza haihuwar yara masu ɗauke da lalurar ciwon sikila. Cutar sikila wato sickle cell anemia ciwo ne wanda yake da matuƙar haɗarin gaske da barazana ga rayuwar wanda ke fama da ita. Sannan kuma su kansu iyalan mai cutar suna shan wahala matuƙa wajen jinya da kuma kashe maƙudan kuɗaɗe domin sama ma mai lalurar magunguna. Shi dai wannan ciwo yana haddasa tsananin zafin ciwon kwankwaso ga masu fama da shi lokaci zuwa lokaci. Ƙwararru a harkar lafiya ma sun ce zafinsa ya zarce na naƙuda, inda masu lalurar kan ji ciwon ƙashi kamar ana kwankwatsa shi, jini baya isa wasu wuraren da ya kamata ya zagaya. Idan ciwo ya kai ciwo har ƙasusuwa ke karewa daga jikin gaba ko kuma ma ƙashin ya rididdige ya zama gari. Kamar yadda bincike da kuma rahotanni suka nuna, Najeriya na daga cikin ƙasashen duniya da ke sahun farko wajen yawan mutanen da ke fama da cutar sikila. Haka zalika, a ƙasashen Afirka ma ita ce ta zamo jerin farko na yawan masu ciwon amosanin jinin.
Wani rahoto na baya-bayan nan da Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta fitar ya nuna cewa kusan kashi 90 na mutanen duniya da ke ɗauke da ciwon sikila suna zaune ne a cikin ƙasashe uku, ƙasashen kuwa su ne Najeriya, India da kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Idan aka duba abin a fuskar ƙasashen Afirka, su ne suka fi yawan mutane masu fama da lalurar cutar sikila. Kuma ƙasashen da suka fi masu lalurar sun haɗa da Najeriya da Kamaru da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Gabon da kuma Ghana. Kuma dukkaninsu Najeriya ta fi su fama da yawan masu ciwon. Rahotannin sun kuma bayyana cewa a Najeriya kaɗai, kamar yadda aka kiyasta, akalla ana haihuwar yara 150,000 masu ɗauke da cutar amosanin jini a duk shekara. Kuma rahoton ya ce mafi yawan masu cutar suna a arewacin ƙasar ne, wanda masana kiwon lafiya suka yi amanar cewa rashin yin gwajin jini kafin aure yana taka rawa sosai wajen haddasa wannan matsala. Ko a wani bincike da ya ƙara tabbatar da Najeriya ce tafi yawan masu cutar a duniya, ya ce ana haihuwar jarirai 300,000 ɗauke da cutar a duniya, kuma rabi daga cikinsu a Najeriya ake haihuwarsu. Daga cikin 150,000 na Najeriya, kimanin 100,000 ke mutuwa duk shekara.
Duk da irin wannan mummunan yanayi da ƙasar take ciki game da ciwon amosanin jini, rahotanni da bayanai sun nuna cewa mahukuntan ƙasar na nuna halin ko in kula da sakaci ga ci gaban samuwar cutar a tsakanin 'yan ƙasar, domin kuwa ko a ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar yaƙi da wannan cuta, wato ranar 19 ga watan Yunin kowace shekara, ba kasafai ake ganin wasu muhimman shirye-shirye ba da hukumomin ƙasar suka shirya, illa dai waɗanda abin ya shafa su ne ke kiɗan su kuma su ke rawar su. Sai a ranar 21 ga watan Satumba na shekarar 2021 sana aka samu zauren Majalisar Dattawan Nijeriya ya tabbatar da ƙudurin dokar takaitawa da kuma magance ciwon sikilar. Tabbas hakan abu ne mai kyau da ya kamata a yi, illa dai ya kai an taushe hannu. Wasu gwamnatocin a matakin jiha suna iya ƙoƙarin su, inda suke la'akari da yadda magungunan wannan ciwo na amosanin jini ke da tsada. Saboda haka suke samar da su kyauta ga masu matsalar, musamman marasa ƙarfi. To sai dai kamar yadda bincike ya nuna, wannan hoɓɓasar gwamnatocin baya ne suka fi ba ta muhimmanci, yayin da na yanzu da yawansu sun kawar da kansu daga lamarin. Mutane masu fama da cutar sikila suna fara shan magunguna ne tun daga lokacin da aka gano suna ɗauke da ciwon har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Daga cikin magungunan da suke sha akwai folic acid, wanda yake ƙara musu jini saboda ƙwayoyin jinin su na ƙarewa kai da kai. Akwai kuma Paludrine, magani ne da ke kare su daga kamuwa da cutar malaria saboda tana wahalar da su sosai idan suka kamu da ita. Sai kuma maganin penicillin V, shi aikinsa shine kare su daga cututtuka masu alaƙa da numfashi. Sai hydroxyurea, wanda yake taimakawa ƙwayoyin jinin siffar su ta zama mai kyau. Yana kuma taimaka masu wajen rage tashin ciwon, amma shi yawancin lokuta ana shan shi ne ga waɗanda ciwon ke musu tsanani. Akwai kuma wani abu mai mahimmanci, wato yawan shan ruwa ga masu cutar sikila, saboda rashin ruwa yana tayar musu da ciwon kwankwaso da gaɓoɓi. Haka zalika shan ruwan yana sa jinin ya rinka samun sararin da zai yi gudu yadda ya kamata, sana ƙwayoyin jini su dinga wucewa cikin jijiyoyi, wanda hakan ke hana ciwon yawan tashi.
Barkamu da dawowa. Amma kafin mu nufi wajen ƙwararren namu, za mu bibiyi amsoshin da Maryam Abdullahi Aliyu ta samo mana a cikin gari daga bakin al'umma kan shin menene cutar sikila.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon gidan talabijin na Gaskiya Plus. Sunana Maryam Abdullahi Aliyu. Shin menene sikila? Ma'ana amosanin jini. Ku biyo mu zuwa cikin garin domin jin yadda al'umma suka fahimci wannan ciwo na sikila.
Eh, sikila ciwo ne wanda ya shahi jikin ɗan adam. Kuma ya shahi jikin ɗan adam, amma kuma maganin shi yana da wuya. Saboda kin san an ce sikila, wasu su ce ba a warkewa, wasu kuma sun ce ana warkewa.
Eh to gaskiya more especially masu ciwon sikila za ki gansu wasu in mace ce za ki ganta ba ƙiba a jikinta gaskiya. Kuma in namiji ne za ki gan sometimes yaron shi suna yin yalale, ko ki gan shi ɗan tumbi haka kuma ya yi ƙarami haka. To gaskiya irin abin da sani da sikila kenan. In kuma yaro ne za ki gan shi sometimes bai cika lafiya sosai. Dan bayan wata ɗaya, wata biyu, uku, wani ma ga su ma ake waɗuwa ake, wani za ki ga jikin shi ya ɗan shanye haka. Yaro kenan. To kin ga ƙarshen dai abubuwan da sun kenan kan sikila.
Mu ne mun san yara suna yin ciwo, mun kai su asibiti sa ce ciwon sikila, ba mu san me na kawo ciwon sikila ba.
Sickle cell na ni na gan kamar wai maybe ciwon wai yaran da an haife su lokaci su bai kai ba. Su ne match ne na san kamar ke kiran su sickle cell.
Yadda nake fahimtar sickle cell dai, mutum da yake ƙananan ciwo haka na san shi, kamar wanda ciwo ke iya jikin shi so da yawa, haka dai na san sickle cell.
To masu kallon mu, kun dai ga yadda al'umma suka ba da gudunmuwarsu game da cutar sikila. Yanzu lokaci ne da za mu isa zuwa zauren namu don ji daga bakin ƙwararren namu, wato Dr. Mustapha Balarabe Sidi, wanda dama na faɗa muku zai shigo cikin wannan shirin. Assalamu alaikum likita, barka da shigowa wannan fili.
Barka kaɗai.
Likita, za mu so mu san meye cutar sikila kuma ta wace hanyoyi ne ake bi a san ita wannan cuta ta sikila.
Ta cutar sikila cuta ce wadda take shafar jini. Jinin kuma akwai rarrabuwa a cikin shi, kamar akwai abin da muke cewa da turanci cells. To cells ɗin nan kala-kala ne.
A cikin cells ɗin nan akwai wanda yake bawa jini kalansa ya zama ja. To su muke ce masa red blood cells. A cikin red blood cells ɗin akwai abin da ya halitta, Allah ya halitta a ciki, ana kiransa hemoglobin. To wannan hemoglobin ɗin, in aka samu matsalarsa, halittar hemoglobin ɗin ta samu akwai matsala, to sai ta bawa shi wannan red blood cells ɗin shakalin da ba nasa ba. Asalin shakalinsa shine kamar misalin wata, shine mudawwari kenan. So haka shakalin wannan cell ɗin ya kamata ya zama. In aka samu shi wannan hemoglobin aka samu matsalar shi, to zai kasance wannan shakalin na wannan red blood cells ɗin ya canza daga wannan nau'in, ya koma kamar S shape. To shine ake ce masa sickle shape. Shi ya zama sickle cell disease, tunda cells ɗin shine wannan abun. So aka samu wannan, kamar yadda ka tambaya menene yadda ake samun cuta, shine misali idan mutum yana da ɗauke da kamar akwai abin da muke kira mutation, ya samu a genotype ɗinsa ya kamata ya zama AA. To in ya zama cewar ɗaya daga cikin ko gaba ɗaya mahaifan suna da genotype wanda yake ɗauke da ɗaya daga cikin wannan sickle ɗin nan, wato S shape ɗin nan, to ko mahaifin gaba ɗaya shine da shi guda biyu, ko mahaifiyar ita ce guda biyu take da shi, ko kuma a'a, suna ɗauke da ɗaya daga ciki guda biyun, to shine ake samun an haifi ɗa wanda yake ɗauke da shi ma irin wannan cuta.
To likita, waɗanne alamomi ne ake bi don gane yaro na ɗauke da wannan cuta ta sikila?
Ita wannan cuta farko dai idan yaro yana zuwa ne yawanci daga wata 5 zuwa 6 bayan haihuwa. Zai iya zuwa gaɓoɓin shi, hannayen shi yawanci da ƙafafuwan yaro ya kumbura, kuma yana yawan yin kuka. Wani ma sai kaga cewar iyayen ba su san menene yasa hannu ya kumbura ba, sai su fara tunanin ko wani abu ya cije shi, amma da hannu da ƙafafuwan gaba ɗaya su ne suke kumbura. In suka kumbura shine alama yawanci ta farko da ake iya ganewa. Ba kuma lallai a ce dole wai wannan alama kowa da kowa ita yake da ita ba. A'a, zai iya kasancewa wani bayan wata 6n nan, daga lokacin har ma shekara 1 ko 2 sannan ya fara nuna alamun cewa yana da sikila. Su alamomin yawanci kamar yadda na faɗa maka, wannan shape ɗin na wannan red blood cells ɗin shine ya canza daga yanayinsa. To me matsala? Shine duk lokacin da wannan jinin ya zo shigewa ta ƙananan jijiyoyi, zai saka cewar jinin ba zai iya shigewa yadda ya kamata ba. Saboda wannan round ɗin mai kama da wata yana iya shigewa cikin sauƙi ba tare da an samu matsala ba. Amma wannan S ɗin yana zama S, kaga ya canza shape ɗinsa. To in ya je shiga ta ƙananan jijiya sai ɗaya ya maƙale, ɗaya ya maƙale, haka in suka taru sai su toshe. In suka toshe sai ya kasance jini bai samun hanyarsa da zai shige. To daga nan duk inda abin ya faru, daga nan sai ga alamomi sun nuna irin wa'annan. Shine misali ne maka farko ana iya samun yaro ya zo da kumburin hannu da kuma yawan kuka. Ana iya ganin yaro misali yawancin yanayin girmansa yana cin abinci daidai da 'yan uwansa, daidai da sa'anninsa, amma shi baya girma. Ana samun wannan. Sannan ana iya yawan samun ciwo ko ina ya ce gaɓoɓi suna ciwo ta kuka, da daddare ne da rana ne koyaushe yana iya samun wa'annan. Kaga yaro yana ta kuka saboda ciwon da yake ji a cikin jikin shi. Sannan ana iya samun kumburin ciki, wanda wani abu ne wanda kamar ya shafi ita spleen. Ita spleen ita ce matatar jini, ta nan duk jinin da ya lalace ake samun tacewarsa. Kuma shi matsalar sikila, jini ya kamata wannan mai shape ɗin mai kyau ya kasance kwana 120 yake kafin ya mutu. Ita kuma na sikila yana mutuwa ne kafin wa'annan kwana 120 ɗin. Wasu ma bai shige kwana 10 zuwa kwana 20 sai ga jinin ya lalace. To wannan spleen ɗin tana yawan yin aiki gurin tace wa'annan matattun jinin da yake faruwa, sai ita ma ta kasance ta kumbura. Wannan kumburan da take sai haifar da shi ma ciwon kumburin ciki. Ana iya samun ƙafa saboda da misali jini bai tafiya yadda ya kamata. Ƙafa ita ma sai ya kasance ya haifar mata da kamar abin da ake ce masa leg ulcers. Ulcer ce take faruwa a ƙafan, kamar ciwo zai zama gyambo. Gyambo ya zo shi ma ya faru, a ta magani, a ta magani, kaga abin ya ƙi cinyewa. Idanuwa suna iya samun matsala. Ko ina a cikin jiki in dai jini zai ji, to wannan in ya toshe zai iya haifar da matsala irin wa'annan guraren. Wa'annan su ne yawancin alamun da ake iya ganewa cewar mutum yana ɗauke da wannan cuta ta sikila.
To likita, Waɗanne bayanai ne kuke samu dangane da masu ɗauke da wannan cuta, irin yadda suke ji a jikinsu lokacin da wannan cuta take taso musu?
To, abin da ya gaskiya akwai tausayi. Domin duk lokacin da aka ɗauko yaro mai sikila, kai da kake aiki a asibiti sai ka tausaya musu. Kuma daga nan za ka gane cewar irin halin da suke ciki, suna buƙatar taimako na gaggawa a wannan lokacin. Saboda za a ɗauko yaro, yaro wani bai magana yadda ya kamata, wata ƙasa da shekara guda, wani shekara guda, wani abin da ya kama da haka. Za ga yaro yana kuka saboda ciwo, shi kaɗai ya san ina ne yake masa ciwo. Duk inda ka taɓa a jikin shi sai ga yana ƙoƙarin janye jikin shi. To haka wannan alama ce take nuna maka cewar yana cikin ciwo wanda ba zai iya misalta shi ba. Kuma idan aka ba su misali daga 1 zuwa 10, ka faɗi inda ciwon yake maka, inda yaro yana magana zai ce 10n ya ɗauka shine gurin zafin ciwon da yake ji. Haka kenan ko kai ka taka misali tsakon allura ta tsikare ka, za ka ji zafi a wannan lokacin, wataƙila ma za ka dinga cangala ƙafarka. Su kuma gaba ɗaya jikin ne yake musu wannan ciwon a wannan yanayi. Sannan kuma suna yawan jininsu yana yawan ƙonewa. Kaga wannan abin da muke gani, jini yana ƙonewa, shi kansa zai iya bada matsala. Ga jinin bai kaiwa kwana 120, ga shi yana yawan ƙonewa, ga can matatar jini, spleen da na ce kenan, tana yawan ƙoƙarin tace wannan jinin. To sai abubuwan su haɗu a lokaci guda sai su yi mutum yawa. Kaga mu ta ɓangaren mu za mu ga cewa okay, yau za mu ba da magani na kashe zafi. Maganin tun yana aiki ɗan kaɗan, ɗaya, biyu, har ya daina aiki wannan na ɗaya da muka bayar, sai mun tafi na biyu, sai mun tafi na uku, har sai mun ƙure ƙarshen magani, wanda kowane magani kuma yana da nasa matsala, side effect kenan. Ga yawan ƙara jini da ake yi, yaro zai zo wasu lokutan dangin an zo amma an rasa wanda zai iya bada jini, wani yana ɗauke da alama shi kansa ta wannan sikila ɗin, sai an nemo a waje. Wannan neman a waje su kanshi za su yi ta samun matsala, suna shan wahala. Yaro zai iya yin tafiya zuwa wani garin da bai san kowa ba, zai zo a wannan lokacin shi wannan crisis ɗin ya motsa masa, a dinga ƙoƙarin ya za a samu jini, a rasa wanda zai bada jini. Kuma a asibiti a doka ba a siyar da jini, sai dai a arantar da jini. Ana iya samun bayan Allah suna zuwa su bada jini kyauta. In aka bada wannan jinin kyauta, wasu in sun yi sa'a za a iya ba su wannan jinin, amma aka yi wannan rashin sa'ar, ya mutum zai yi? Kuma shi kansa ƙarin jini yana ɗauke da nasa matsalolin. Duk waɗannan ƙananan cututtuka ana iya samun su a cikin jini, da manyan cututtuka ana iya samun su a jini. Waɗannan su ne ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da muke gani game da masu sikila.
To masu kallon mu, kuna dai tare da mu a cikin wannan shiri na Lafiya Jari. Za mu dawo muku nan ba da jimawa ba. To jama'a, barkanmu da dawowa. Likita, waɗanne hanyoyi ne ake bi don kare kai daga ɗaukar ita wannan cuta ta sikila?
To kamar yadda na sanar maka, idan aka samu mutum ya ɗauke da wannan cutar, wasu insha Allahu za ga cewar ba sa bayyana alamun na sikilar irin sosai cikin matsaloli, saboda su ma watakila akwai 'yan abubuwa da suke karewa, tunda akwai hanyoyin da ake bi wanda in mutum yana ɗauke da wannan sai ga cewar in yana bin wa'annan hanyoyin baya yawancin abubuwan na alamomin baya nunawa a jikinsa sosai. Misali, kamar ba a so misali mutum ya shiga cikin sanyi da yawa ko cikin zafi da yawa, ana so ya tsaya bai na zalika. Ana so mutum ya dinga yawan shan ruwa. Wannan yawan shan ruwan zai dinga wanke wa'annan hanyar da jinin bai tafiya. In ya wanke sai ga jini yana samu yana tafiya yadda ya kamata. Ana iya ɗora mutum akan ɗan ƙwayoyi da za su ƙara masa jininsa ya dinga, tunda kullum jini yana mutuwa, ya kamata a dinga samar da wani jinin. To ana samar da ba da magunguna wanda za su taimaka mutum gurin samar da wannan ƙwayoyin halitta na wanda suke ba da jini a cikin jiki. So in mutum zai kiyaye shan wa'annan, su ma za su taimaka mishi kan cewar kar ya dinga yawan bayyana wa'annan symptoms na sikila. Sannan misali gurin motsa jiki, ba a so mutum ya motsa jiki da yawa, ba kuma a so mutum ya lafke ya zauna kawai shi ba zai motsa jiki ba saboda yana da sikila. Shi ma ɗan daidai gwargwado. Can motsa jiki da nake magana mai yawa shine kamar misali irin Ka shiga cikin ƙwallo wanda ta fi ƙarfinka. Za ka iya ƙaramin ƙwallo ƙarƙanuwa wanda ba za ka sha wahala ba. In minti 30 bai shige minti 30 ba. Amma wani za shiga ya shiga cikin ƙwallo ya buga ta minti 90 wanda zai iya bashi matsala. Ko ya ce zai tafi soja. Gaskiya masu sikila ga in ka ce za ka tafi soja, irin training da ake bayarwa da wahala, ga shi sanyi da zafi kowane lokaci ana iya samu. In kuma aka zo mutum bai iya kiyaye wa'annan abubuwan har alamun suka dinga bayyana a tare da shi, yana zuwa da cikin matsalolin da na faɗa irin ciwo, cutar gyambo ta ƙafa, ciwon idanuwa me da sauransu. Muna dubawa ne muga duk abin da ya faru. In ciwo ne, zai iya ƙara mutum ruwa, sannan kuma a bashi magungunan da za su hana ciwo ya dinga jin zafi a jikinsa. Muna kiransa analgesic. In aka ba mutum wa'annan ya samu relief, shikenan, sai a gaya masa cewa ga abubuwan da zai kiyaye don kar ya samu wa'annan. So in yi amfani da wa'annan abubuwan, za ga abin ya zo da sauƙi. Amma cewar ga wani magani da idan aka bayar kwata-kwata mutum ya bar sikila, gaskiya har yanzu ba a samar da wa'annan ba. Abin yana da wahalar sha'ani.
To, likita, wani kira gare ka ga iyayen yara da kuma sauran al'umma don gujewa kamuwa da ita wannan cutar ta sikila?
Wannan kira ne babba wanda ya haɗa da hukuma, ya haɗa da su kansu ma'aikatan asibiti, ya haɗa da wato iyaye da sauran mutanen da suke da ilimi akan wannan rashin lafiya. Saboda har yanzu akwai waɗanda suke ganin cewar kamar misali soyayya suke yi. Wannan soyayya sai ta saka su ce ko ma wani irin yanayi ne ba za su ƙi a auren junansu ba. To kuma wannan yanayin ba su zai shafa ba. Iyaye yake, yaran da suke ɗauke da wannan cutar su suke shan wahala. Kaga kenan idan da a ci gaba da wayar da kan al'umma cewar ga matsalan nan ga yanda take, wasu ma su dinga zuwa asibiti suna ganin ire-iren masu sikila da suke shan wahala. To wannan zai taimaka gurin gano wannan abin cewar oke, bara a rage wannan abin. A yanda nake maka bayani cewar a Najeriya a duk shekara ana haifar mutane sun kai 100,000 da suke ɗauke da wannan cutar ta sikila, wanda adadin yana da yawa, yana da yawan gaske. In aka ci gaba da wayar da kan al'umma, ana wayar da su, duk da dai yanzu cewa na san alƙalaman sun yi ƙasa, ba za su kai wannan adadin da aka faɗa ba. To amma menene, wayar da kan al'umma shi zai kawo hanya mafi sauƙi wurin rage yaɗuwa ta irin wannan cuta ta sikila.
To likita, mun gode ƙwarai, sai wani lokaci idan Allah ya sake sada mu. Mun gode. To masu kallon mu, lokacin da aka ɗibar wa wannan shiri ya kawo jiki. Don haka za mu dakata a nan sai wani satin idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta na Gaskiya Plus, wato Facebook, Twitter, Instagram da kuma WhatsApp. Kafin nan, a madadin ma'aikatan da suka yi aikin hidimar haɗa shirin da kuma gidan talabishin na Gaskiya Plus da ya ɗauki nauyin shirin, ni Balarabe Kabir nike cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya sai wani lokaci idan Allah ya kai mu.